أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Shugabanninmu malamai da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci mai albarka, inda aka saba gudanar da faɗakarwa da ayyuka na alkhairi. A yau abin da ya tara mu shine ci gaba da jerin gwanon laccoci da aka tsara, wanda majalis na Du'ati Sunna suka tsara, wanda za a yi da izinin Allah sati 6 ana yi A kan wata babban musibar da tun karo wannan al'umma ta mutum musulmi.
Allah ya ba su lada.
Mun sani cewa ba a zama lafiya ƙalau sai da ibtila'i, kuma kowane ibtila'i idan ya zo akwai masu maganinsa. Gobara idan ta taso ba za a kira na kira malam ko ba haka ba? Idan a kira da kwana-kwana, in aka yi maka ko wannan ba za ka kira ni ko? Amma yanzu irin wannan musibar da ta taso shi sa aka kira wa ma'abotanta. Ma'abotanta za su zo, za su ba mu, za mu sha da izinin Allah. Mutum daga Hausa za a yi, zan mana magana da Hausa, kowa ya karkaɗe kunnuwansa.
Da zuba ma lada.
Kowa ya tsaftace zuciyarsa. Insha Allah za a ba mu sha. Waɗanda za su gabatar da lacca a wannan majalisi a yau, da zai jagoranci lacca shine babban malaminmu, Malam Shehun Malami Farfesa Abubakar Sani Birnin Kudu. Malami masanin shari'a a digiri na farko. Ni ne shugaban girki gaba.
Ba da lada.
Aka yi shi. Zai tafi a wace shekara ya hau ya fara karatun hakika? A masanin aƙida, gogaggen ma'aikacin gwamnati, babban limamin masarautar Dutse, kuma ɗan majalisar sarki a masarautar Dutse. Akwai waɗanda za su tama masa, za su yi masa ta'aliki a cikin abin da zai gabatar insha Allah. Akwai babban farfesa a yi min, duk da tsohon a ogana ne, a yi min afuwa in ce tsohon shugaban jami'ar Al-Istiqama, yanzu kuma sabon shugaban wata babbar ma'aikatar ilimi, NERCD ne ko? Aga ta malam ta ƙasa. A masani alaramma a ɓangaren Alƙur'ani, limamin Juma'a a masallatai A yi afuwa an ce barkatai. Sannan kuma masanin halayyar halittar ɗan adam a tsarin karatun boko, Profesa Salisu. Wani babban malami wanda yake masanin ilimin hadisi, Malam Ibrahim Mu'azzam Suleiman Khalid. Ko ba a gaya muku, kun san dai yana hawa doki ko? To shi ma babban limami ne, yana da masallacinsa. To yau lacca ta masu sarauta ce, ga mulki, ga karatu, ga limanci. To saboda yanayin lokaci, Allah ya bamu. Saboda yanayin lokaci ni ba zan ce komai ba. A wannan takaitacciyar gabatarwa, abin da za a yi shi ne za a ɗora a kan laccar da aka yi satin da ya gabata. Satin da ya gabata an yi lacca a kan wato ma'anar hadisi da kuma matsayinsa. In za a ɗora a kai masu inkarin hadisi, masu inkarin sunna a jiya da yau. Jiya ba a yau ba wai Lahadi ba. A'a, ana nufin cewa tun lokacin da aka fara nuna shakka da wani abu haka, ya buɗe kirazanmu ya sa haske a ciki, ilimin da za su bayar, Ubangiji Allah ya sa mu amfani ne, Allah ya sa mu ji, mu fahimta ko mu aiki. Manufar da ta sa aka shirya wannan taron, Ubangiji Allah ya nuna mana ita, Allah ya sa al'amuran su tabbata. Gubar da ta taso da kansa da ta taso, Ubangiji Allah ya wanke mana ita da waɗannan lokaci za a gabata. Allah ya gafarta malam. Bismillah.
Taru a wannan babbar cibiya mai tarihi, mai hadithan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sa masa kokonto akan zuwa masallaci sallah, a an buɗo masa shubuhohi da sha'awa-sha'awai, wanda su ne manya-manyan cututtuka da suke ruguza addinin mutum. A sa masa kokonto a addini shine shubuha, a sa masa kuma wato abin da zai ja hankalinsa zuwa ga sha'awa shine kallon tsiraice-tsiraice da waƙe-waƙe da ɗauke hankalinsa da series da kalle-kalle da ɗaukar wasu mutanen waɗanda hankali bai ishe su ba, tarbiyya ba ta ishe su ba, ƙwaƙwalwa ba ta da yawa, basira ba yawa, a ce su ne waɗanda za ka kalla kai koyi da rayuwarsu. To wannan ya sa lallai mun shiga wani hali, kuma abubuwan sun yi yawa. To amma abin da za mu tattauna a kai, saboda kuma gudun lokaci, shine abin da ya shafi wannan yaƙin na ɓangaren ƙoƙarin raba musulmi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in muka ɗauko shi, lalle mu sani cewa inkarin sunna da ƙyamatarta da musunta da ƙin karɓarta da ƙin aiki da ita da ƙin tafiya akan karantarwarta, Hassan ne da Usaini da ita da kuma inkarin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da bambanci. Ma'ana, yadda inkarin manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da rashin karɓarsa a matsayin annabi kuma manzo yadda yake da haɗari, yadda yake da hukunci mai tsanani a musulunci, to haka wannan lamarin tare suke, wa da ƙani ne ko kuma abokan juna, inda an fahimci me nake nufi. Don haka inkarin sunna ƙarini ne na inkarin risalatu annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusa suke da juna, ba sabon abu ba ne, an fara shi tuntuni. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu waɗanda suka ja da shi, wasu ma danginsa ne na jini, har da babbansa a ciki, da wasu kuma ‘yan uwa ta ɓangaren jini suka kyamaci abin da ya zo da shi, aka yi inkarin manzancinsa, suka ce taɓaɓɓe ne, suka ce mawaƙi ne, suka faɗi kalmomi dai na zagi da cin mutunci a kansa, wanda duka abin da yake faɗa kuma ana ɗaukowa ana izgili da shi gare shi. Kaga mai irin wannan, to haka wanda zai zo daga baya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, shi ma yayi musunta, ya ƙi karɓa, a kawo masa maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ita yake so ba, wani abun yake so a bashi, to haƙiƙa matsayinsu ɗaya da wancan. Waɗanda suka karkace daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da sun sassaɓa ta ɓangaren masharib, hanyoyin da suka bi, sun sassaɓa wajen tunani da aƙida da ideology, to amma sun haɗu gaba ɗayansu wajen ƙin sunna ɗin. Kuma na san tunda an tattauna a baya akan me ake nufi da sunna, a wannan siyaƙin da muke zance, sunna ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muna magana akan babin aƙida, to in an ce sunna ana nufin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacokam ɗinsa shine sunna. Addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai a kai shi ake nufi da sunna. To amma a wannan siyaƙin namu, tunda aka kawo lafazin inkarin sunna, to ana nufin inkarin masdarin tashri'i na musulunci, shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu wannan akwai sun karkasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suke inkarin sunna jumlatan, akwai masu inkarin ta tafsilan. In ka ce jumlatan, to jumlatan wa tafsilan ne, domin duk wanda ya ce gaba ɗayanta baya aiki da ita, baya so, baya neman ta, baya kafa hujja da ita, to ba ka buƙatar ka kawo masa tafsili daki-daki. Da haka wanda ya inkarin sunna jumlatan, to ana nufin jumlatan wa tafsila. Akwai kuma waɗanda sun yi inkarin sunnan ne tafsilan ba jumlatan ba, ba su ce ba sa son hadisai ba, ba su ce ba sa aiki da su ba, ba su ce ba sa kafa hujja da su ba, amma sun ɗauki wasu sun yi watsi da wasu. Wannan shine masu tafsilan. To dukkaninsu sun haɗu akan wannan lamari na inkari ta ɓangaren ko su raddi ko su ta'awili ko kuma su ƙirƙiri ƙarya su dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da yake akwai shi su yi tahrifinsa, su canza masa ma'ana. Ma'ana dai sun ɗora wa kansu za su yaƙi barin musulmi su tafi akan waɗannan hadisai da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da isnadi isnadi da silsilar mazaje, tun daga mai littafi da ya rubuta hadisai a littafinsa irin su Al-Bukhari da Muslim da sauran manyan malamanmu na musulunci, su ɗauko daga malamansu, haddathana wani qala haddathana wani qala haddathana wani, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙoƙarin su shine su yaƙi aiki da wannan lamari, a tuhumi hanyoyin, a tuhumi marubutan, a zage su, a ci mutuncinsu. Tun ana farawa da waɗanda suka rubuta littattafan su Bukhari, a ce sun yi ƙarya da sauransu, har aje ana taɓa marwaitan malamansu, malaman malamansu, malaman malaman malamansu, har aje ga tabi'ai, har aje ga sahabbai. Duk an kai wannan marhalolin duk a idanunku, kuna da shaida akan haka. To abun ba yanzu ya fara ba, tintini akwai wannan lamari. Al-Imam Suyuti, Abdurrahman ibn Abi Bakr Suyuti, wanda ya rasu a shekara ta 911, wanda kuka sani dai kowa, mashhuri da cikin manyan malamai marubuta, kun sai yana da littafi ƙarami mai muhimmanci, Miftahul Janna fil Ihtijaji bis Sunna. Littafi ne mai muhimmanci, ya faɗi abubuwa manya-manya a ciki. Daga cikin abin da ya ambata, zan faro mana daga asalin saboda ya ambaci asalin wannan fikira. Yace wa aslu hadha ar-ra'yi al-fasid, asalin wannan ra'ayi na barna wanda ba daidai ba, anna zanadiqata, cewa zindiƙai, wa ta'ifatan min gulati rafidati, da wani yanki na daga masu zurfafawa daga cikin Shi'a. In an ce azzanadiqa, jam'in zindiki ne. Al-Imam Malik ya fassara wannan lafazi, yana cewa an ce zindiki huwa ma nusammihi munafiqan, wanda ake kira munafiki shine zindiq. Asali lokacin da musulunci ya ci nasara akan daular Farisa, tsohuwar Persian dynasty na Iran, an samu mutane ne masu bautar wuta, suna kan Zoroastrianism, suna da aƙidunsu daban-daban. Daga cikin littattafan da suke bi a wannan addinin akwai littafi da sunansa Zind. To bayan an ci su da yaƙi, waɗanda sun musulunta da gaske, sun miƙa wuya ga musulunci, suna nan. Akwai kuma wasu ƙarfin mulki ne ya sa suka saki, amma a zuciyarsu a ɓoye suna nan tare da tsohon addininsu. Kun san, alhamdulillah, al-khulafa'ur rashidun radiyallahu anhum, da su da sauran sahabbai, duk inda suka je suka ci nasara a yaƙi, ba hanya suke bi irin ta masu mulkin mallaka na zamanin yanzu a wannan shekarun da ake ciki ba. Ina ce shekarun yanzu, ina nufin wanda mu aka yi mana na 18 o wani abu zuwa sama. Ba irin wannan abin suke ba, su zo da shugabanci su ƙaƙaba, su yi abubuwa, su yi danniya. Idan mutane suka karɓi addini, a cikinsu ma sai a ɗora shugaba, sai a tafi a bar su. To a wancan lokaci wasu waɗanda ba su yarda da musuluncin ba, amma ƙarfin mulki ya sa sun yi shiru, suna karanta littattafan nan da ake kira Zind a ɓoye. To daga nan aka samu duk mai karanta Zind a ɓoye ana kiransa zindi. Saboda me? Yana ɓuya yana karanta littafin tsohon addininsa, bai karɓi musulunci har zuci ba. To shine Imam Malik ya fassara, yake cewa yadda ake fassara me ake nufi da munafiki, allazi azhara al-imana wa abtana al-kufr, to haka zindiki yake. To su waɗannan zindiƙai, kamar da har yanzu Al-Ghazali Abu Hamid ya ambata a cikin Tahafutul Falasifa, ya ambaci cewa wato lokacin da aka samu cin nasara akan daulolin nan na Roma da Farisa, an yi wani taro, meeting a ɓoye na sirri, in ji Gazali ne, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, wanda ya rasu 505, ya rubuta wannan, yake cewa an yi wani taro da Yahudawa da Kiristoci da su waɗannan zindiƙai da makamantansu, cewa tun da yanzu ba mu da iko da za mu iya cin ƙarfin musulmi da ƙarfin tuwo da yaƙi da takobi da sauransu, to abin da ya kamata mu yi shine mu shigo cikin addinin da nufin mu lalata shi. Wannan kun ga ashe tsohuwar dabara ce. Yauwa, ba yanzu ne ake amfani da ita a siyasar duniya, a turo wani mutum ya zo ya zauna cikin ku, ya rayu, yana sahun gaba, ya iya karatun Alkur'ani, ya iya komai, ashe
Ba da lada.
Dan ture ne, an turo shi. Irin waɗannan abubuwan sun daɗe da faruwa. To shine aka yi irin wannan taro, kuma aka tsara yadda za a cusa waɗanda ba musulmi ba su shiga cikin addinin musulunci, su yi da'awar suna tare da shi don su bi hanyoyin da za su ɓata. Daga cikin waɗanda aka samu sakamakon wannan abu shine a zamanin Sayyidina Uthman aka samu su Abdullahi bin Saba.
Su Abdullahi bin Saba a zamanin Sayyidina Uthman ya zo ya yi da'awar ya musulunta, kuma duk fitinar nan da ake fama da ita har zuwa yau, mafi yawanta shi wannan mutum shine asalinta. Farko zagayawa garuruwan musulmi da yaɗa suka akan Sayyidina Uthman, wannan mutumin a bakinsa aka fara ji, har ta kai an rura mutane, an iza su akan aƙidar faɗa da shugabanni da tumɓuke su da yaƙarsu, har aka zo gida aka kashe Sayyidina Uthman a matsayin shugaba na musulmi da aka fara kashewa yana kan shugabanci a tarihin musulunci. Wa ya sabbaba wannan? Wancan algungumin ne a ɓoye, a bayyane kuma tarkacen mutanen gari su suka biyo irin wannan tunani. Wannan mutumi har yanzu a gurinsa aka fara jin wannan magana ta cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu shine wasiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Annabi Haruna shine wasiyin Annabi Musa a lokacin da ya tafi miƙati rabbi. Shi ya fara faɗin wannan zancen. A gurinsa aka fara jin sukan Abubakar da Umar. Don haka kun ga ashe waɗannan fitintunun da aka kintso aka turo wa mutane ba haka kawai aka same su. Haka masu inkarin me ake kira abin nan conspiracy theory, za su ce mutane ana ta yadda da conspiracy theory. To, ba ka sallamawa gaba ɗaya, ba ka kuma cewa ba haka ba ne. Ai in ka zauna a yanzu dai kai musulmi, musamman ɗan arewacin Najeriya, ka ce ba ka ƙarƙashin conspiracy theory, to lalle baka san me kake yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya fidda mu daga dukkan wani abin damuwa. To As-Suyuti ya ci gaba. Malam ya ce minti 50, har yanzu tsoron 50 ɗin nan nake. To ya ce su waɗannan zanadika da kuma wasu daga cikin manyan masu zurfi a harkar Shi'a sun tafi zuwa ga inkarin kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal iqtisari ala alquran, da cewa a taƙaitu kar a kafa hujja da komai sai iya alqur'ani. To tun wancan lokacin aka fara wannan zancen, yaje As-Suyuti. So sai yake cewa waɗannan mutane mukhtalifu al-maqasid, manufofinsu sun bambanta, ba dukansu ne suke da manufa iri ɗaya ba. Yace daga cikinsu akwai wanda yake itikadin cewa asalin annabci ma Aliyu ya cancanta a baiwa annabci, ba Muhammadu dan Abdullahi. Wannan wata firka daga cikin Shi'a, ra'ayinsu ne wannan, ko da ba dukansu ba. Har suna ambata cewa, kamar da ina faɗo mana ne da sauri daga rubutun nasa, cewa mala'ika Jibrilu shine ya kuskure ya tafi gun Muhammad sallallahu alaihi wasallama maimakon ya je gun Ali. Sannan wasu daga cikinsu sun tabbatar da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun ce khalifanci na Aliyu ne. To waɗannan abubuwa duka dai suna cikin manufofin da waɗannan mutane suka zo da su. To shine har yake ambata cewa waɗannan mutane wasu daga cikinsu sun rayu a zamanin da al'a'immatul arba'a suke da rai, kuma sun yi maganganu, musamman al'imamu Shafi'i yana cikin sabubba na rubuta littafinsa Ar-Risala. Wannan littafin gagarbadau mai muhimmanci wajen sanin shari'a, wanda kamar yadda za mu zo mu ji wasu daga cikin mustashriqun, su Goldziher, su Schacht da sauransu, iya wannan littafin suka dogara da shi suka rubuta rubuce-rubucen da suka soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu zo dai insha Allah mu ji in Allah sa akwai wato lokaci. To shi wannan lamari na tarihin inkarin sunna yana koma zuwa ga wasu awamil ko factors ko wasu sabubba. Daga cikinsu na farko akwai ƙoƙarin tashkikin mutane zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya fara tun a lokaci marar nisa bayan Rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan shekaru ba su ma wuce 40 ba. Wasu abubuwan kuma suna da alaƙa da siyasa, rikice-rikice da aka samu zamanin bayan kisan Sayyidina Uthman, abin da ya auku tsakanin Uthman da abin da ya shafi tsakanin Aliyu da Muawiya radiyallahu anhuma, duk wannan yana cikin abubuwan da suke da alaƙa da wannan abu. Tunda daga nan ne aka samu khawarijawa suka fito suka ɓantare daga cikin al'umma, kuma suka kafirta Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabbai, sai wanda suke ganin yana tare da su. Babu kuma wani mutum ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke cikin khawarijawa, domin khawarijawa su ne awwalul bid'i zuhuran tarihiyan, su suka fara bayyana a tarihi daga cikin ƙungiyoyi da suka ɓantare daga mainstream Islam, wato asalin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar musulmi a kai. Akwai kuma wasu daga cikin waɗannan firƙoƙi da suke da alaƙa da philosophies da suka gabata, falsafofi da addinai daban-daban. Tunda za ku ga bayan karɓar musulunci da waɗannan ƙasashe suka yi, bayan an ruguza ƙarfin mulkinsu, Farisa da Rum, ai sun shigo musulunci da al'adunsu, sun shigo musulunci da tunaninsu, sun shigo musulunci da abubuwa, tunda kuma old civilizations ne, kamar da duk kowa ya sani. Daɗaɗɗun wato abin nan civilizations ne waɗanda suke da littattafai da thakafa daɗaɗɗiya, ba haka kawai sabon mutane ba ne. Yawwa. To sannan akwai masu alaƙoƙi da wasu addinan daban, addinin Yahudu, addinin Kirista, addinin Manawiyya, yawwa, da addinin Zoroastrianism ɗaya da sauran addinai da suke nan. To duk waɗannan an same su. Mu je gaba mu yi magana akan usul ɗin da masu inkarin sunna suka gina wannan matsayin nasu a kansa. Duk masu inkarin sunna gaba ɗayansu sun haɗu akan sunna ɗin nan, ma'ana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matakin farko shine inkarinta, cewa ba a karɓa ba, ba a aiki da hadisi, wannan wani zance ne da ba a san shi ba, abinda aka sani kawai shine Qur'ani. Sai a samu shubuhohi kuma a tattara, kamar da zamu zo mu ji, shubuha akan rubutu, shubuha akan yadda aka tattara hadisai, shubuha akan marwaita da sauransu, kamar yadda zamu zo mu ji. To inkarin yana da mazahir daban-daban. Na farko, inkarin hujjiya, cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su cancanci a kafa hujja da su ba, hujja kawai a Qur'ani take. To wannan sanannen abu ne a gun su zindiƙai, musamman da Shi'a da kuma waɗanda suke kiran kansu ƙur'aniyin daga baya a waɗannan zamuna. Su a wurinsu wannan su ne waɗanda suka yi inkarin sunna jumlatan wa tafsilan. Ba su yadda da a kafa hujja da innamal a'malu binniyati a komai ba, ba su yadda da a kafa hujja da hadithan alwala da tsarki da komai ba, ballantana hadithan da suka shafi aqida. Don haka su ba su yadda a kafa hujja da komai na hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a rayuwarsa yayi tsoratarwa akan wannan mummunar matafiya, kuma har ya ambaci cewa lokaci zai zo za a samu irin waɗannan mutane waɗanda za su ce ba sa kafa hujja da Qur'an da wato da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake a cikin hadisi ingantacce na Al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib radiyallahu ta'ala anhu, wanda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata: "Ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a", an bani Qur'ani da kwatankwacinsa tare da shi. Duk yadda kwa za ka yi, in dai an ce Ƙur'ani kuma aka yi atsafin wani abin da ba sunansa Ƙur'ani ba, kuma shi ma bayar da shi aka yi, to ba ka da wani zaɓi in ba ka tabbatar da cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ake nufi ba. Ba inda mutum za shi. Shi yasa sai ka ga ba su da zaɓin illa su ce mai wannan hadisan duk ƙarya ne.
Shi kuma faɗin abu ƙarya ne abu ne mai sauƙi a bakin mutum, musamman wanda yake bai san abin da yake ba. To har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ala yushiku rajulun shab'anu ala arikati yaqulu alaykum bi hadha alquran, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu, wama wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu." Tun zai zauna ya ci ya ƙoshi akan karagarsa, yana miƙe ƙafa, ane masa fifita, ya buɗe bakinsa ya ce, "Wannan ƙur'ani shi nake horonku da ku bi, duk abin da kuka samu a cikinsa na halal to ku halatta, abin da kuka samu a cikinsa na haram ku haramta shi." Ma'ana, abin ƙur'ani ya ce halal to ku karɓi halal ne, in ƙur'ani ya ce abu kaza haram ne to ku karɓe shi a matsayin mai haram. Duk abin da ba wannan ba to kar ku ɗauka. Wannan ita ce wasiyar wannan, mu ce masa ƙato, shi ne ƙato, ko ba haka ba? Yawwa. To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ga sunan da ya bashi, Shaba'an. Kai, Allah sarki. Su suke cewa Kala Kato, ko suna nufin haddathana wane, haddathana wane, wannan wanan na tsakani kowa ƙato ne, haka suke nufi. Kuma sai su ɗauki kalmar ƙaton su tafi da ita haccan ƙarshen mai magana, wanda mu ba za mu iya faɗa ba. Amma ashe gashi a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi mai wannan maganar shine ƙato, ko ba haka ba ne? To Allah ya kyauta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba a wata riwaya ta wannan hadisi, ya ce: "Wa inna ma harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama harrama Allah." Lalle abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta to kamar abin da Allah ya haramta ne. Ma ɗin nan a nan mausula ce, yawa, ba masdariya bace. Ma'ana dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi to kamar Allah ne ya haramta shi. An gane? Saboda Allah ta'ala shi ya umarni da abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi kulli ma qala wa i'tibar kulli ma fa'ala. Al-Imam Ibn Hazm a cikin al-Ihkam ɗinsa, zan ɗauko wata magana tasa mai muhimmanci, yana cewa: "Walau anna imra'an qala", inda za a samu wani mutum ya ce, "La na'khudhu illa ma wajadna fil qur'ani", lakana kafira. Inji Ibn Hazm. In aka samu wani mutum ya ce ba za mu karɓi komai ba sai abin da ya zo a ƙur'ani, ya ce wannan ita ce da'awarsa, ya ce lakana kafiran bi ijma'il ummati. Wannan ba ko saɓani tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce ba zai karɓi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa hujja da su ba, iya Qur'ani zai yi, ya ce to ya fita daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hukuncinsa kafiri ne, inji Malam Ibn Hazm. Yace: "Wala kana la yalzamuhu illa rak'atun ma baina duluki shamsi ila ghasaqil layl." Da zai zama kenan babu abin da zai ya lazimce shi illa yayi raka'a ɗaya tsakanin gushewar rana daga tsakiya har zuwa ghasaqil layl, wa ukhra inda al-fajr, yayi wata raka'ar lokacin asuba, li'anna dhalika huwa aqallu ma yaqa'u alayhi ismu salah, domin mafi ƙarancin abin da in an yi itlaqin lafazin as-salah yake hawa kansa to shine raka'a ɗaya. Ashe kenan in mutum yayi raka'a ɗaya da azhar, yayi raka'a ɗaya da la'asar, yayi raka'a ɗaya da magariba da isha, yayi raka'a ɗaya da asuba, to bai saba wa alqur'ani a umarnin da aka yi sallah, domin a cikin qur'ani cewa aka yi kawai wa aqimus salah, sai kuma aka faɗi lafazin warka'u wasjudu ko da kuma wa qumu lillahi qanitin. Duk waɗannan akwai maganar qiyami da sujuda da ruku'u, amma iya abun da yake aƙallan abin da za a ambata shine raka'a ɗaya.
Yasduqu alaihi ismu sala idan mutum yayi sallah. Amma yanzu idan mutum yayi sallah irin wannan raka'a ɗaya a kowace sallah, za a karɓa? Saboda me? Bai yi ta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da su mutanen naku a zamanin yanzu, Allah ya shirye su, su sun yi iltizamin wannan. Bal adha min dalika wa amar. Wasu ma sun ce sallar ma gaba ɗaya sun daina, kawai addu'a suka koma. Al-ma'anar lughawi na sallah suka ce ai ma'anar ta addu'a. Haka kawai da safe su yi addu'a, da rana su yi addu'a, la'asar su yi addu'a, magariba su yi addu'a. To kun ga fa abin da ake so a kai al'umma zuwa gare shi.